Ya ’yan uwa, mu tuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna, ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ko barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shirin Annabin Rahama. Jama'a masu kallon mu, idan ba a manta ba, a shirye-shiryen da suka gabata mun kasance muna bibiyar rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna kakkawo wato ɓangarori na rahama da jin ƙai da tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A shirin da ya gabata na fara magana ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙoƙarin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi domin yaƙi da wato ciwace-ciwace ko kuma wato matsaloli na society, na mujtama, matsaloli na rayuwar mutane na yau da kullum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli wata matsala babba da tafi zama matsala a cikin mutane, wato ita ce matsalar talauci. Yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙoƙari ya yaƙi da wannan matsala ta talauci domin mutane su samu sauƙin rayuwa, su samu jin daɗin rayuwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo tsari na zakka. A shirin da ya gabata na yi bayani irin tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi wurin wato shar'anta zakka da wato wajabta ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta zakka gama masu dukiya su ɗauki wani abu ɗan kaɗan a shekara a cikin dukiyar da Allah tabaraka ta'ala ya ba su domin su baiwa waɗanda ba su da shi. Wannan abu ɗan kaɗan ɗin, kamar yadda muka yi lissafi a zaman da ya gabata cewa kashi 1 cikin 40 na abin da ya mallaka zai ba matalauta, sa'annan kuma matalauta zai ba, ko kuma wa'inda Allah tabaraka ta'ala ya ce a ba a cikin suratul Tauba: innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wal gharimina wa fi sabilillahi ibn sabil faridatan min Allah. Allah ce innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Ita sadaka, wato sadaka irin ta zakka, ba a ba kowa sai al fuqara, sai matalauta, wal masakin, da miskinai. Waye matalauci, waye miskini? Malamai sun yi saɓani mai yawa akan bambanci tsakanin matalauci da miskini, amma duka sifa ɗaya tana tara su, Shine bai mallaki abin kanshi na a zo a gani ba, ba shi da wani abu. Inna masadaqatul fuqara wal masakin wal amilina alaiha, da masu yin aiki wato a cikin zakkan, wato leburorin da suke aikin zakka su ma sun cancanci a ba su daga cikin zakka. Wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum, da wanda ake lallashin zuciyarsu ana son su karɓi musulunci ko musulunci yayi ƙarfi, imani yayi ƙarfi a cikin zuciyarsu, su ma babu laifi a ba su zakka. Wal gharimin, da wanda ake bi bashi. Bashi mugun ciwo ne shi ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari Allah tabaraka ta'ala kullun safiya da maraice daga bashi. Har sahabbai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yawaita kullum kana addu'a, Allahumma inni a'udhuka min al-ma'thami wal maghrib, ya Allah ina roƙonka ka kare ni daga zunubi, ka kare ni daga bashi. Ka yawaita wannan addu'an ko kana yawaita wannan addu'an mafi yawa kullum ranar duniya Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya roƙi Allah ya kare shi daga bashi, daga zunubi safiya da maraice. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yawaita, sai ce ƙwarai, innal insana idza gharima haddatha fa kadhab wa wa'ada fa akhlaf. Ai bashi mugun ciwo ne, Allah ya raba mu da shi a duniya da lahira. Innal insan, ya ce kaga mutum idza gharima, idan bashi ya hau kan shi, haddatha fa kadhab, sai in ya tashi magana sai ya ƙarya, zai yi ƙarya mana domin ya samu mafita. Wa wa'ada fa akhlaf, zai yi alƙawari ya saba saboda mene? Ya samu mafita. Duka kaga wa'annan abubuwan guda biyu sifofi ne na munafikai. Amma mai bashi, wanda bashi ya hau kan shi, yana sifantuwa da wa'annan sifofin. Kaga bashi mugun abu ne, sai shari'a ta yi umarni wanda ake bi bashi ma za ka iya bashi zakka. Wal gharimina wa fi sabilillah, da wa'inda suka fita domin ɗaukar kalmar Allah, masu jihadi, masu neman ilimi, masu duk wani aiki saboda Allah, sun tsare kansu domin wannan, ba sa zuwa kasuwa, ba sa neman kuɗi, su ma ya halatta a ba su zakka. Wabni sabil, da wato ɗan tafarki wanda gurzirin shi ya yanke a hanya. Wa'innan duka wato dangi ne na wa'inda suka cancanci a ba su zakka. Saboda haka idan ka san baka jikin wannan dangogi da Allah tabaraka ta'ala ya faɗi, kar ka karɓi zakka, domin in ka karɓi zakka ka ci haramun. In ka karɓi zakka ka ci haramun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fatu'khadhu min aghniyaihim faturaddu fi fuqara'ihim. Ita zakka ana karɓanta daga wurin mawadata na garin sai a ba matalautan garin, a ba matalauta, ba masu kuɗi masu dukiya ba. Abin ya zama buki, ni ma in baka ka bani, a'a, matalauta ake ba domin a cire gaunin gaba da ƙiyayya tsakanin masu shi da marasu shi, domin su ma matalautan su samu ruwan sanyi, su samu wato a tsagaita musu, samu wato sauƙi na daga wahalar rayuwa da mummunar wato rayuwa da ɗabi'a da suke ciki. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuɗaita da a ba da zakka, kuma ya tsoratar wa wa'inda ba su da zakka, wanda ba su ba da zakka, cewa ga irin azaba da za a yi musu. Azaba tun a nan duniya, hukuma ya halatta bayan ta kwaci zakan a wurin shi, ta ɗibi wani sashi daga cikin dukiyar shi ta bayar, ta yi sadaka da shi, ta ba marasa shi. Me yasa? Saboda ya ƙi ba da zakka. A ɗiba daga cikin dukiyar shi a bayar. Azamatu min azamati rabbina, wani horo, ko gharmatu min gharamati rabbina, horo cikin horo da Allah tabaraka ta'ala ya tanadawa wa'inda ba su da ba da zakka. A ɗiba daga cikin dukiyansu ko a taske a baitulmali, wato gidan kuɗi na musulmi, wanda idan buƙata ta tashi za a yi musulmi wato hidima da wannan kuɗin, ko kuma a raba matalauta. Amma wannan hadisin ba yana nuna kuma kai ko ni mu je mu ƙwaci kuɗin wani ba saboda baya ba da zakka. A hukuma ce, don kuma ba ta yi wannan ba, ba shi a kanmu, kuma ba a wajabta maka ba kai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar a lahira kuma dukiyar Wanda bai ba da zakka, dukiyar shi za a mayar mashi da ita wato maciji mai sara, baƙin maciji mara kyan gani, a rinka mishi azaba. Wannan maciji ya rinka cewa ni ne dukiyarka da ka hana zakka, ka taske ta, ka ƙi ba da haƙƙin Allah a ciki. Aya kuma ta ce za a rinka musu lalas, ana Nana musu kuɗaɗen da ko dukiyar da suka taske suka ƙi ba da zakka. Za a rinka Nana musu a jiki, a fuska, a bayayyakinsu da ko'ina na jikinsu, ana cewa fadhuqu ma kuntum taknizun. A wata ayar Annabi Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa yawma sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah, za a rataya musu abin da suka yi rowan sa a ran tashi alƙiyama, ya rinka musu azaba. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah wallahi mirathu samawati wal ard. Allah shi ke da gadon sama da ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka wajibi a rinka ba da zakka. Ba da zakkan zai wato kashi ko zai yi maganin mafi yawa na society, na mujtama, na mutane, harkokinsu na yau da kullum. Ba da zakkan, tunda da masu dukiya za su rinka ba da zakka daidai yadda aka ce, da ba za ka rinka samun mabarata a kan hanya ba, ba za ka rinka samun mabarata a gidaje ba da 'yan raraka da sauransu. Sai dai irin wa'inda zuciyarsu ta mutu suka ɗauki roƙon ko raraka ko bara suka ɗauke ta sana'a, to wa'innan ko me ka ba su ba za su bari ba. Amma wanda zai yi bara da wanda zai yi raraka sabidda buƙata, idan kowa zai ba da zakka, hakika wannan alkhairin sai ya gangaro zuwa gare shi, kuma zai wadatu ya daina roƙo ko kuma bara. Haka musulunci ya tsara. To daga cikin hanyoyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi wurin maganin talauci da kore raɗaɗinsa a cikin mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bakin iyawansa, ya yi yaƙi da zaman kashe wando, zaman ɗumama benci, masu zaman inuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja musu kunni, ya nuna musu su daina wannan harkas. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la an ya'khudha ahadukum ahbulahu fayati bi hazmatin min hatabin ala dhahrihi fayabi'uha fayakuffa biha wajhahu khairu lahu an yas'ala an-nas a'tawhu am mana'uhu. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yana magana da masu zaman kashe wando, yana magana da masu zaman ɗumama benci. Ya ce la an ya'khudha ahadukum ahbulahu, ɗayanku ya ɗauki igwansa, wato igiya, jam'i na igiya, ya ɗauki igiyansa ko igwansa, igiya igiya, ya ɗibi igiyansa ya rataya a jikinsa. Fayati bi hazmatin, ya tafi daji ya yo kirare, ya yo itace, ya zo da ɗaurin itace ala zahrihi, ya ɗora itacen nan akan bayansa. Fa yabi'uha, ya tafi kasuwa ya sayar da wannan itacen. Fa yakufu biha wajhahu, ya kare fuskansa daga roƙon mutane, daga ƙasƙancin roƙo. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi khairul lahu min an yas'ala an-nas, wannan ya fi mishi alkhairi akan ya je yana roƙon mutane, a tau am mana'u, sawa'un sun bashi ko sun hana shi. Ka je ka yi itace, ka ɗoro itacen a bayanka. Farko dai ka ɗauki wato igwai, ka ɗauki igiya, ka tafi daji, ka je ka yi itace, ka ɗoro a kako a baya, ka zo da shi cikin gari, ka kai kasuwa, ka siyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi maka alkhairi ka kare fuskanka daga ƙasƙancin roƙo, ya fi maka alkhairi akan ka je kana roƙon mutane sun baka ko sun hana ka. Saboda idan ka faye roƙo ma mutane za su rena ka, idan ka faye roƙo mutane za su gundura. Allah tabaraka ta'ala shi ne kaɗai yake da siffan yana son mai roƙon kuma yana fushi da wanda bai roƙonsa. Wa qala rabbukum ud'uni Astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku, ku kira ni in amsa muku, ku roƙe ni in baku. Kaga wanda suke yin girman kai, ba sa yin ibadata, ba sa bautata min, in ji Allah tabaraka ta'ala, da roƙo, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga cikin wutan jahannama suna kaskantattu. Man la yas'alillah yaghdab alayh. Annabi rahma sallallahu alaihi wasallam cikin hadithin Tirmidhi, hadisi ne hasan, ya ce duk wanda bai roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. La tas'alanna bunayya adama hajatan wa salil ladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Yace a'tainakum sa'alnakum fa a'taytum wa udna fa udtum wa man akthara at-tas'ala yawman sayuhrami. Allah tabaraka ta'ala ya sha bamban da bayi, shi in baka roƙon shi ne sai ya fushi da kai. Yace la tas'alanna bunayya adama hajatan, dan adam kakka roƙe shi wata buƙata, wasalil ladhi abwabu la tuhjabu, ka roƙi wanda baya kulle gidansa, baya kulle kofofinsa, shine Allah. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Allah yana fushi in baka roƙon shi. Idan ka ki roƙon Allah sai ya fushi da kai. Bunayya adama hina yus'alu yaghdabu, shi kuma dan adam kana son ya fushi to ka roƙe shi. In kana son ya fushi ka roƙe shi. Shi yasa sa'alnakum fa ataitum, mun roƙa kun bayar, mun koma wa unda fa uttumu, mun ƙara roƙo kun ƙara bayarwa. Sai ce amma dai wa man aksara tas'ala yawman sayuhrami. Kaga wanda ya yawaita tambaya to wata rana za a gaji da shi a ce ba za a bayar ba jika. Saboda haka Allah kaɗai ake roƙo, shi kaɗai. Kar ka ƙasƙanta ga kowa ka roƙi wani in ba Allah ba. La takhda anna, wato la takhda anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhalika naqsun minka fi ad-din lan yaqdir al-abdu an yu'tika khardalatan illa bi idni alladhi sawwaka min tini wastarzik Allah mimma fi khaza'inihi fa inna rizqaka bayna al-kafi wan nuni wastaghni billahi an dunya al-muluk kama istaghna al-muluku bi dunyahum an ad-din. Yace kai dan adam, kai mai tauhidi, kai wanda ka san Allah, kar ka kasance kana roƙon mutane. La takhda'anna li makhluqin ala tama'in, kada ka kaskanta ga wani dan adam abin halitta saboda kwaɗayi. Kar ka kaskantar da kanka saboda kwaɗayi ga wani dan adam ko waye shi. Yace fa inna dhalika naqsun minka fi dini, ya ce ai wannan kaskanci ne a wurinka hatta a cikin addini. Eh, kaskanci ne a wurinka a cikin addini. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana roƙo bai halatta ga kowa ba, ba a halatta maka roƙo ba sai wanda ba shi da shi, ya shiga cikin matsala, ya shiga cikin wayar rayuwa, mutane kuma sun zo sun ba da shaida a kan shi cewa lallai wane asabatu ja'ihatun, wane fa masifar rayuwa ta faɗa mishi, shi ne kaɗai ya halatta ya roƙo. Saɓanin mu mun ɗauki roƙo sana'a. In an ce a daina bara, mutane su yi ta faɗa, su ce ana faɗa da addini. A'a, addinin Allah bai zo da roƙo ba. Addinin Allah yana faɗa da roƙo ne. Addinin Allah kullum yana cewa ka tambaya, wato ka nema ne, ka nema a wurin Allah, sai kuma ka yi aiki da sababi, ka fita ka nema. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda ya fai roƙon mutane zai tashi ran tashi alƙiyama bai da nama a fuska. Zai tashi fuskan skeleton yake da shi a fuska, fuskan skeleton yake da shi. Me yasa? Saboda gaba walaysa fi wajhi muz'atu lahm, fuskan shi kwata kwata ba nama saboda ya cinye naman tun a duniya da roƙo. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sa'ala an-nasa takathuran fa innama yas'alu jamran falyastaqilla aw liyastakthir. Kana roƙon mutane wuta, garwashin wuta kake roƙo, ko ka roƙa da yawa ko ka roƙa kaɗan, kai ka sani. Garwashi kake roƙa, kake ɗura ma cikin ka, kake ɗura ma kanka. Kuma yau ka buɗe babin roƙo, yau Allah zai buɗe ma babin talauci, ba za ka taɓa wadata ba. Haka ya tabbata a cikin nusus, nasoshi haka suka tabbatar. Yau ka buɗe babin roƙo, roƙon mutane, yau Allah zai buɗe maka babin talauci, ba za ka taɓa wadata ba. Kuma abun baƙin ciki, Ka buɗe ma kanka babin ƙasƙanci, ƙofan ƙasƙanci, za ka ƙasƙanta a wurin mutane. Shi ce fa inna zalika naqsun minka fi dini, wannan naƙasa ne, wannan tawaya ne a cikin addininka. Yace lan yaqdir al-abdu an yutika khardalatan, bawa dai bawa dan uwan halitta irin naka ba zai iya baka ƙwaya kwabo ba, kwabo ko sisi ko taro ba zai iya baka ba. Illa bi idnin alladhi sawwaka min tini, ba zai iya baka ba sai da izinin Allah wanda shine ya halice ka daga yambu, ya halicci kakanka Annabi Adamu daga yambu. Idan ya yi izini to dan adam zai baka, idan bai izini ba ko ka nema ko ka nema Allah ba zai baka ba. Ya ce wastarziqillah mimma fi khaza'inihi, ka nemi arzikin Allah daga abin da yake cikin taskokin shi. Ka ce Allah ya baka, shi kuma Allah baya fushi in ka ce ya baka. Fa inna rizqaka bainal kafi wan nun, ya ce ai arzikinka tsakanin kun fa yakun ne, kana roƙo Allah in ya ce kun zai kasance kawai shikenan Allah zai baka. Ya ce wastaghni billahi an dunyal muluki kama staghni al muluku bi nudiyan an dini. Ya ce ka wadata daga Allah, wato ka wadata daga duniya, ka wadata da Allah shi kaɗai, ka bar duniya. Wato in ka samu Allah, ka samu addinin Allah, ka ji kai ma modaci ne, kamar yadda su ma masu mulki ko masu dukiya suke wadata daga addini saboda suna da duniya, ba sa bukatan Allah, ba sa bukatan addini, haka suke jin maransu. Kai ma ka wadata da abin da Allah ya baka na addini da sanin Allah, ka wadata da shi, kamar da su ma suka wadata daga addini, ba sa san addini, kai ma ka rabi da su, ka kama Allah. Jama'a masu kallon mu, an mun ishara tun ɗazu cewa ya kamata in tafi hutun rabin lokaci, zan dakata a nan sai Allah tabaraka ta'ala ya dawo da mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya, a dakace mu.